Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kiyawan ‘yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan channel mai albarka ta Cyber Exploit Hausa. Na'am, so ‘yan uwa, insha Allahu a bidiyon mu na yau za mu ci gaba da tattaunawa game da wato ainihin wannan series ɗin da muka fara, wanda wannan zai kasance shine episode na biyu dangane game da wato ainihin Hack the Box, okay? So kada ku manta mun ce muku Hack the Box wato ainihin website ne wanda an ƙirƙire shi ne saboda hacker iri na irin ku su je suna jarraba skills ɗin su ta hanyar amfani da wato ainihin duk wani abu da suka sani wanda ya shafi hacking da kuma na'ura mai ƙwaƙwalwa ta hanyar gano wani abu wanda ake kira da flag, okay? So Hack the Box ya kasance shi ma CTF wato ainihin website ne, bi ma'ana capture the flag. Yana baka daman ka nemo wato ainihin flag, wani password wanda da shi ne zaka iya samu ka shiga next level, okay? So da dama mutane da yawa suna ɗaukan wannan abu wani ba abu bane mai muhimmanci. So kada ku manta, the more kuna yin wannan abubuwan, the more kuna sanin wa'insu abubuwa wanda suka shafi ethical hacking da sauransu, okay? So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin bidiyon. Okay, so now kai tsaye kamar yadda kuke gani ina cikin wato ainihin Hack the Box website. So machine ɗin da za mu yi a yau shine wato ainihin Pwn, okay, sunan machine ɗin kenan. So already na riga da na danna akan spawn machine, yanzu ina jira ne ya fara running ya min display ɗin IP address, okay. So amma kafin nan zan so in ga da me da me maybe wannan challenge ɗin ya ƙunsa. Kamar yadda kuke gani, gashi muna da IP address ɗin mu a nan, okay. So bidiyon zai kasance ba ko ina zan yi magana ba, zan ɗan yi skipping ɗin waƴansu abubuwa, maybe wani zubin zan shigo in ɗan cicce waƴansu abubuwa sakamakon na riga da na yi recording bidiyon, yanzu daga baya nake yin audio ɗin, okay. So kai tsaye tambayan farko suna tambayan mu shine, what does the three letter acronym FTP stands for, okay? So FTP yana nufin file transfer protocol, wanda protocol ne yanda yake bamu daman wato ainihin mu iya tura file a cikin network, okay? So file transfer protocol, kada ku manta gashi mun riga da mun rubuta, sannan mun riga da mun cinye wannan challenge ɗin, okay? Now, so abu na biyu shine wato ainihin muna da answer mu kamar yadda kuke gani, okay? So abu na biyu shine suka ce what port does FTP service listening on? So already FTP yana running ne a port 21, so port 22 SSH, okay? Muna da port 80 HTTP kenan, muna da port 443 wanda shine SSL ko kuma mu ce HTTPS, okay? Akwai irin su port 445 wanda shine Samba, SMB, ku ɗan gafarce ni, okay? Now, so tambayan gaba suna tambayan mu, what acronym is used for the secured version of FTP? So wannan zai kasance SFTP, bi ma'ana secured FTP, okay? So now, baya ga haka, tambaya ta gaba wanda shine what is the command you we can use to wato ainihin send an ICMP request or echo request to test our wato ainihin connection? Wannan by default kun san cewa ana aiki da ping command ne, okay? So ping yana baka daman kai running ɗin wato ainihin ka ce ping google.com. Idan result yana dawowa, hakan yana nufin Google is running, okay? So matuƙar akwai request ɗin da yake fita daga kwamfutan ka ko daga wayanka zuwa wannan target wato ainihin target wato ainihin machine ko kuma in ce target website, yana dawo maka da request, wannan shi ake kira da ping, okay? So now, so already yanzu na riga da na fara wato ainihin enumerating ɗin open ports ɗin da suke kan wannan machine ɗin ta hanyar amfani da nmap, inda na yi amfani da nmap tag sc for default script, tag sv for service version, sannan muna da tag on wanda zai mana outputting ɗin shi a wata folder da na ƙirƙira mai suna nmap, sannan sunan file ɗin initial. Wannan ba lallai ku sa shi ba, sannan sai target ɗinmu, okay? So wannan T ɗin da na sa no need saboda already mun riga da mun yi saving ɗin shi a matsayin initials, okay? Now, so yana tambayar mu, from your wato ainihin scans, what version of FTP is running on the target? So dole sai mun yi scan ɗin shi using nmap kafin mu gano, amma na san dai yana aiki, yana running ɗin wani service wanda ake kira da VSTPD 3 point something dai, ban dai san kowane version bane, okay? So already yanzu zamu riga mu jira wato ainihin script ɗin mu ya dawo, ko mu ce scan ɗin mu ya dawo. Kada ku manta, a zan kasance kamar ina commenting ne akan bidiyon don na riga da na yi bidiyon already, okay? So now za mu jira shi ya dawo. So amma kafin nan ya kamata mu yi wani abu, okay? Now so by default target ɗinmu supposed to be a Linux machine, ba Windows ba, okay? So how do I know that? Saboda akwai FTP, Windows tana da FTP sometimes, okay, depending on the situation, okay? So amma most of the time Nmap ɗinmu dai zai bayyana mana koma menene yake running a kai, okay. Na'am, so yanzu muna jira ne mu gano wato ainihin FTP version ɗin, wanda na ce yana running VSTPD ne. So ya aka yi na san haka? Sabida yawan na yi scans da yawa da yawa a baya, ba lallai a Hack The Box ba, maybe a Windows machine ɗina ko kuma kaman Metasploitable machine ɗinmu, muna gano cewa akwai wani version wanda yake running a FTP, wanda shine ake kira da VSTPD version 3 point something. So yanzu kun ga na fara rubutawa a nan, amma kuma ban san kowane version ba ne, shi yasa dole sai na jira scan ɗin Nmap ya dawo. So idan ya dawo, a nan ne za mu iya gane cewa ga wato ainihin version ɗin da yake running. Kamar yadda kuke gani, muna da service version VSTPD 3.0.3. Kamar yadda kuke gani, Nmap ɗinmu ya riga da ya dawo mana. So port ɗin shine 21 TCP ne, sannan kuma is open. Okay, so gashi mun riga da mun saka amsan mu. Na'am. So baya ga haka, kamar yadda kuke gani, FTP yana da akwai wani abu da ake kira da anonymous login. Okay, so already a nan screen ɗina ina ganin flag.txt. So amma yayin da nake recording bidiyon ban ga wannan flag.txt ɗin ba sai yanzu. Okay, so bayan haka akwai anonymous login is allowed. Kamar yadda kuke gani a ɗan saman wannan farin line ya sa mana FTP anonymous login is allowed. So sai yake tambayar mu, from your scans, which OS is the service running on, ko kuma is the target running on? Wannan kamar yadda muka sani Unix operating system ne, mun riga da mun enumerating ɗin shi a Nmap scan ɗinmu, okay. Sannan suka ce, what is the command we can use to run in order to display the FTP client help? So wannan zai kasance FTP space tag h ne, okay, wanda zai bamu daman nuna mana duk wani abu da zamu iya amfani da FTP wajen aiki da options daban-daban, okay. Na'am, so gashi ina run ɗin shi a terminal ɗina, FTP tag h, okay, wanda zai bamu help menu ɗin FTP, okay. Na'am, so zamu rubuta ansan FTP slash h. Sannan suka ce, what is the username that is used over FTP when you want to log in without credentials? Wannan zai kasance anonymous ne, okay. So FTP, in ka ce FTP IP address ɗin, zai baka daman ka shigar da username. Idan ka rubuta anonymous, password ɗin ma anonymous, wannan zai shigar da kai kai tsaye cikin wannan machine ɗin ta hanyar port ɗin FTP, okay. So kamar yadda kuke gani, anonymous shine answer mu, okay. Na'am, ta yaya na san haka? Wannan ya daɗe da na sani, TryHackMe ya taimake ni ƙwarai da gaske, okay. Sannan daga ƙarshe suna tambayar mu submit your flag, submit your root flag. So ta yaya za mu gano flag ɗin? So wannan zai bamu dama dole sai mun yi connecting da FTP, okay. So FTP FTP sai wato ainihin target IP address namu, wanda kai tsaye zai bamu daman zai tambaye mu user ɗin. So user ɗin shine anonymous, password ɗin shine anonymous, okay. So zamu ce FTP. So amma a nan matakin ya kamata mu fara rubuta notes. Kada ku manta, keeping notes is very very essential. Yana da matuƙar amfani kana rubuta note abubuwan da kake yi. So zan ɗan rubuta note based on abubuwan da na yi da kuma task ɗin da muka amsa a baya. Sannan kafin nan, the first thing da zamu yi shine sunan wato ainihin wannan room ɗin, ko kuma in ce challenge ɗin, wanda shine starting point, okay. So a ƙarƙashin shi muna yin wani machine wanda ake kira da found, okay. So a nan zan rubuta sunana kai tsaye da kuma ranar da nake yin wannan, okay. So wannan shine bidiyo na biyu. Kada ku manta, ina recording ne out of the box, okay. Na yi recording bidiyon already, sannan kuma yanzu daga baya nake ɗora wannan comment ɗin, okay. Na'am, so yanzu zan sa wato ainihin IP address ɗin da muka yi amfani muka samu a cikin Hack The Box, wanda shine target ɗinmu. Duk wani abu da zamu yi zai is going to be limited within this scope, wanda shine wannan IP address ɗin, okay. So abubuwan da muka enumerating shine, bayan mun yi Nmap scan ɗinmu, mun gano cewa FTP is open, sannan mun gano cewa akwai anonymous login. Baya ga haka, mun gano cewa operating system ɗin da ake aiki da ita, ko in ce da target ɗin yake aiki da ita, shine Unix operating system, okay. So na'am, so yanzu zamu rubuta wato ainihin attack vector namu, wanda shine a FTP idan ba ku manta ba.
So muna attacking ɗin FTP ne based on this target machine, okay? So FTP, wanda FTP mun ce yana running a port 21. So da dama mutane sukan tambaye ni menene port, port, port. So idan an ce port, ana nufin wani kafa ne, ko mu ce wani service ne wanda yake running a cikin network. Za ka iya kashe shi, za ka iya kunna shi. Misali, duk wani website da kuka sani yawanci suna running ne a port 80 ko kuma port 8080. Misali, hausahackers.org yana running a port 80 ne ko kuma port 8080. Okay, za a iya canzawa. So yanzu kai tsaye muna wato ainihin enumerating ɗin anonymous login ɗinmu ta hanyar amfani da FTP, sai wato ainihin IP address ɗinmu. Sannan kamar yadda kuke gani a jikin screen ɗin, mun riga da mun yi amfani da anonymous login, username shine anonymous, password shine anonymous. Zai shigar da mu cikin machine ɗin ta hanyar amfani da FTP, ko mu ce ta FTP. Sannan za mu yi ls, mun gano cewa mun gano wani file wanda ake kira da flag.txt, wanda nmap scan ɗinmu ya riga da ya dawo mana da wannan. Na ga wannan, amma yayin da nake recording bidiyon ban gan shi ba, okay? So sai yanzu daga baya da nake kallon bidiyon na gano cewa akwai wannan flag.txt ɗin, okay? Now, so yanzu how do we read wannan file ɗin wanda shine flag.txt, wanda shine wato ainihin password ɗin da zamu shiga? So hakan yasa na shiga cikin browser ta hanyar amfani da search query, inda nake sa FTP wato ainihin read file, FTP command da zai ba mu damar mu karanta wani file ɗin. So wannan ba wani command bane illa a command ɗin zaka iya amfani da wato ainihin get command, ko kuma wato ainihin cat baya aiki. So ko more, zaka iya amfani da more. Recently mun yi wani video game da commands daban-daban a cikin Kali Linux wanda ba ku san da su ba, okay? So now za mu ci gaba da rubuta note ɗinmu. Attack method, za mu yi attacking ɗin wato ainihin FTP ne, kada ku manta. So baya ga haka kuma, abin da za mu ƙara da shi shine wato ainihin task questions ɗin da aka tattambaye mu a baya. Dole kun san ina keeping notes. Wannan yana da matuƙar amfani saboda ko bayan shekaru nawa ne, idan na dawo na kalla notes ɗina, na san ga hanyar da na bi na warware wannan matsalan. So tambayan farko suka ce, "What does the three letter acronym FTP stands for?" In an ce acronym, ana nufin full name. Misali, abbreviation ɗin da aka yi FTP. So acronym ɗin shine full name ɗin shi. So shine File Transfer Protocol, wanda na san cewa ‘yan uwa kun san da hakan, okay? So question number two shine suka tambaye mu wani port ne FTP yake running a kai, wanda shine wato ainihin port 21, okay? So by default port 21 shine FTP port, File Transfer Protocol port, okay? So ba muna cewa ko da yaushe zai, a'a, you on your own zaka iya deciding ka ce, "Okay, I want so so port yayi running a kaza," okay? So question na gaba shine wato ainihin question 3, inda aka tambaye mu, "What acronym is used for the secured version of FTP?" So an ce secured, kamar a ce HTTPS ne, HTTPS, kun ga Hypertext Transfer Protocol Secured. So FTP shi kuma zai kasance secured FTP, okay? So ta yaya muka gane cewa secured FTP ne? Saboda sun ba mu hint. Kada ku manta, wajen ansan nan da suke sa asterisk asterisk, wannan star star ɗin, ƙarshe suna sa wani hint wanda shine zaka gane cewa okay, ga abin da ake nufi. So question na gaba shine ping request, wanda yana ba mu damar mu pinging ɗin website, mu tabbatar da cewa website ɗin nan is running, is active, yana kuma running at that same time, okay? So tambaya ta gaba shine suka ce, "From your scan, what version of FTP is running on the target?" So shine VSTPD version 3.0.3, wanda a baya mun riga da mun amsa wannan tambayan. Yanzu muna keeping note ne idan ba ku manta ba, okay? Now so abin da zai faru shine ya kamata in ƙara wato ainihin, ban san me nake a wannan matakin ba, ku ɗan gafarce ni, I'm just commenting. Okay, so a nan za mu ga scan ɗinmu using Sublime. So amma akwai wani scan da na yi a baya wanda na ɗan yi kuskure, so zan goge shi tukunna. So amma sai na ce Sublime initial. So kun ga cewa yana dawo mun da port 23. Wannan wani scan ne na previous wato ainihin video da muka yi game da Hack the Box. So ga ainihin scan ɗin da muke wato ainihin kallo a kai, wanda shine wannan initials, wancan initial. So ya kamata mu goge shi, okay? VSTPD version 3.0.3, wannan shine version ɗin FTP ɗinmu. So me nake yi ne a nan matakin?
Okay, so ‘yan uwa, Hack the Box yana da matuƙar daɗi wallahi. So all of these challenges, mutane da yawa kuna ganin kaman ɓata lokaci ne ka tsaya kana wani capturing flag kana, a'a, skills ɗin yanzu with these skills, kun ga akwai skills ɗin da na yi acquiring over the wire, akwai skills ɗin da na yi acquiring a wato ainihin Pico CTF, akwai skills ɗin da na yi gathering a challenges daban-daban wanda na yi a baya. Okay, so with that it will be able to help me, like na san wayannan abubuwan, tools ɗin nan na sassan su, so zan dinga applying ɗinsu ne in real world scenario ta hanyar an bani machine, ga machine da zan yi hacking kyauta ba tare da na yi wani illegal activities ba da sauransu. Okay, so tambaya ta gaba, wadda shine tambaya ta shida, suka ce, "From your scans, what OS is running on the target?" Wanda mun ce Unix operating system ne, Linux shi kenan. Okay, sannan tambaya ta gaba suka ce, "What is the command used? We need to wato ainihin display the help menu of FTP." So shine mu ce FTP tag h kamar yadda kuke gani ana. Sannan tambaya ta gaba shine, "What is the username that is used over FTP when you want to log in without having an account?" Wanda shine anonymous login. So a Nmap scan ɗinmu mun gano cewa anonymous login is allowed. So mun yi hakan as a practically ta hanyar amfani da FTP IP address ɗinmu, muka ce username is anonymous, password is anonymous. Okay, so hakan ya bamu dama muka shiga cikin wannan target ɗin namu ta hanyar port ɗin FTP. Okay, so na'am, so har yanzu dai ban kai ga karanta wannan file ɗin ba, wanda a command ɗin da ya kamata mu yi amfani da shi, na yi aiki da read based on the research ɗin da na yi a nan. So amma research ɗin nan is quite wrong. Okay, so ba daidai ba ne, na ɗan yi kuskure, na ce read. Okay, so nan ce read flag.txt. So kun ga yana cewa invalid command, babu command ɗin na read. So command ɗin da ya kamata mu yi aiki da shi za ku gani a nan gaba ba daɗewa ba. So wannan kun ga based on lokacin da nake bidiyon ban gano hakan ba, amma yanzu da nake wato ainihin comment akan bidiyon, na gano hakan. So kun ga a nan na buɗe wato ainihin FTP tag help, inda ko zan iya ganin wani command da zai iya bani daman in iya karanta file a cikin shi. So ya kamata in scroll can ƙasa ne saboda a nan commands ɗin suke. So a can sama options ne, irin su tag v for verbosity, irin su tag h for help menu. So a nan wajen za mu iya samo command irin su wato ainihin print. Okay, print ma bai yi ba. Did I test that one? Okay, edit. Suka ce toggle command line editing. Nope. So this is hilarious, my people. Okay, so dir flag.txt timeout. So ba zan iya komai ba. I have to reconnect again. Dole sai na yi exit. FTP session ɗin ya riga da ya ƙare. So zan ƙara FTP IP address. Okay, sannan ya aiki da username ɗin anonymous. Okay, saboda anonymous login is allowed idan ba ku manta ba. Password ɗin shi ma anonymous. Okay, sannan za mu danna enter, wanda already yanzu mun shiga cikin machine ɗin. So za mu ce dir flag.txt. Wannan yana cewa menene? Bai dawo mana da shi ba. Okay, ya gano mana cewa akwai file ɗin nan flag.txt for sure. Okay, so amma how do we read that? So dole sai na sake wato ainihin searching a cikin Google. Okay, so FTP read file ba haka ya kamata in sa ba. Maybe command ko command to read file FTP. I think wannan zai iya dawo mana da wani abu. Okay, so based on the enumeration da muka yi FTP now, so yan uwa, this challenge is very very hilarious. Okay, very very awesome. So and then I try, I didn't go in details based on search ɗin da na yi a Google, amma ina ƙoƙarin a wannan help menu na FTP ɗin maybe zan iya samun wani abu. Kun ga get, retrieve abu, na gwada get bai yi ba ko? Looks like kamar na gwada ne. Okay, so this is very very awesome as I'm going through it right away. Now bidiyon zai ɗan ɗau tsawo gaskiya, saboda aƙalla bidiyon zai kai awa 1 da wani abu. So more, na yi amfani da more, more ya dawo min da wani abu. Okay, muna jiran shi. Okay, so more ya dawo mana da flag ɗinmu. Okay, so za ka iya amfani da more ko kuma less, duka za su iya ma aiki. Okay, ta yaya na gano haka?
Na yi bidiyo game da more da less ba daɗewa, na ce commands ɗin da ba ku san da su ba a Kali Linux, ku duba wannan bidiyon a cikin channel ɗin mai albarka. Akwai command na more wanda za ka iya, a madadin kai cat, za ka iya more, akwai less, akwai suna ɗan da yawa gaskiya commands ɗin da za ka iya reading file. Okay, so yanzu mun riga da mun wato ainihin warware wannan challenge ɗin, mun samo wato ainihin flag ɗin da suka ce mu samo, kamar yadda kuke gani. So ga flag ɗinmu a nan kuna gani. Okay, so bari na kukkulle wayannan abubuwan, wayannan aikin baya ne da na yi wanda bai kamata ku gaggansu ba. Okay, so based on our notes, kun ga cewa notes ɗinmu ya ɗan fita, ga question, ga amsoshinsu a gefe. Sannan attack method, me muka yi attacking? Mun yi attacking ɗin FTP ne, ko in ce attack vector. Okay, mun yi attacking ɗin FTP ne, wanda FTP yana running a port 21. Sannan version ɗin da muka samu na FTP ɗin nan shine VSTPD version 3.0.3. Okay, so gashi mun riga da mun gama, suka ce found has been pwned. Okay, so kamar a ce found shine sunan room ɗin, has been hacked. So mun riga da mun gama wannan room ɗin, za mu je next room wanda shine dancing. Okay, dancing. So now yanzu kai tsaye za mu yi spawning ɗin machine ɗin na dancing kamar yadda kuke gani. So amma kafin nan, yanzu nake la'akari da cewa ya kamata a ce a starting point challenge akwai rooms daban-daban, akwai found, akwai meow, akwai wato ainihin dancing, akwai redeemer, sannan akwai other rooms wanda they are VIP. So abin da zai faru a nan shine na ɗan canza tunani, na ce to why not a cikin starting point mu ƙirƙira wa kowane challenge, kowane room mu ƙirƙirar mai folder. Okay, so a nan za ku ga cewa ina yin wannan abun, ko in ce zan gwada yin wannan abun. Okay, so me ya kamata in yi? Zan ƙirƙira directory mai suna found, zan ƙirƙira directory mai suna meow ta baya kenan, sannan zan ƙirƙira directory mai suna dancing. Okay, so yanzu nake la'akari at this point da nake recording bidiyon, na yi la'akari da hakan. Okay, so zan ce cd into nmap. A nan na ga scan ɗina gaba ɗaya. So akwai scan ɗin da na yi a baya, so dole zan goge shi sabida scan ne wanda na yi na wato ainihin wancan meow ɗin. Okay, so shi ma za mu ƙirƙirar mata folder mu saka shi, amma zan nuna muku hakan a bidiyo na gaba sakamakon already na riga da na yi wato ainihin na goge file ɗin a nan. Okay, so kun ga a nan ina ƙara tabbatar da cewa a starting point yanzu duka wannan challenge ɗin suna ƙarƙashin starting point ne. Okay, so zan ƙirƙira directory found, zan ce mkdir found, ba pound ba. Okay, found, zan gyara shi yanzu, zan ce move pound zuwa fawn. Okay, found. So kun ga yadda ake renaming. So Kali Linux commands ba ta da rename command, sai dai kai amfani da move. Move yana aiki biyu ne, za ka iya moving file ko kuma kai renaming ɗin file ko folder ma. Okay, so bayan haka na ƙirƙira folder mai suna meow, na ƙara ƙirƙiran folder mai suna wato ainihin dancing. So yanzu zan yi moving ɗin readme.md ɗin nan zuwa found, tunda found muka gama yanzu. So zan ce ./found, sannan da na enter, sannan zan ce ls. Okay, so zan ƙara moving nmap wancan folder ɗin, zan ce move nmap zuwa wato ainihin found again. So yanzu muka ce cd into found, muka ls, muna da wato ainihin nmap da readme.md. Okay, so za mu ce cd dot dot domin mu koma one step backward zuwa starting point. Okay, yanzu muna da wannan challenges ɗin ƙwaya uku, found, dancing da meow. Okay, so za mu ce cd into dancing, za mu yi making directory ta nmap. So amfanin wannan nmap tag sc tag sv tag on, on ɗin nan da nake sa a gaban shi in sa nmap slash initial, ina nufin ya mun saving ɗin result ɗin nmap scan ɗina a cikin wannan folder ta nmap. Sannan sunan file ɗin initial, wanda shine wannan da kuke gani. Na yi haka a baya, amma zan ƙara yi hakan a challenge na gaba wanda shine a dancing ɗin. Okay, so bidiyon yana ɗaukan tsawo. Just like I said, ina commenting ne. Already na riga da na yi recording bidiyon, yanzu bidiyon aƙalla awa 1 ne da minti wajen 6. So bayan haka yanzu na zo ina ƙara gyara note ɗina ne. Okay, note ɗina, still sunan wato ainihin room ɗin starting point, sannan challenge ɗin shine found. So akwai challenge na biyu wanda shine dancing, ko in ce shine challenge na uku. So yanzu ina ƙoƙarin rubuta note ɗin dancing ɗin nan ne.
A yayin da kafin mu fara wato ainihin attacking ɗin machine ɗin kai tsaye. Ina tunanin ban yi spawning ɗin machine ɗin ba, ballantana mu samu IP address ɗin, okay? So the same date ne na yi, 25 August 2022. Haka ya kamata kuma ku dinga keeping note ɗinku ko kuma fiye da haka ma, okay? So wannan export IP ɗin da na rubuta, babu za ku zo ku ga amfanin shi, amma ba a wannan bidiyon ba, a bidiyo na gaba. Okay, so export IP, idan ka rubuta shi a cikin command, ka rubuta kamar yadda yake a cikin can, export space IP is equals to IP address ɗin, kai pasting ɗin shi a command ko terminal ɗinka ko kuma Termux ga wanda suke amfani da Termux. So hakan zai ba ku dama a duk lokacin da kuke amfani da dollar sign kuka ce IP, zai wato ainihin kira wannan IP variable ɗin. So shi zai kasance kamar a ce environment variable ne. Okay, so environment variable ne, yana mana storing ɗin shi kamar a ce variable wanda zaka iya kiranta ko daga ko ina. Okay, amma matuƙar sai ka yi amfani da dollar sign. So zan nuna muku hakan a bidiyon mu na gaba. Already a wannan bidiyon kamar ban nuna ba. Okay, so yanzu already na riga da na samu IP address ɗin wancan machine ɗin ta dancing. Yanzu kai tsaye ina ƙoƙarin in yi a scanning ɗinta ne ta hanyar amfani da nmap, tag sc for default script, tag sv for wato ainihin service version, tag on for nmap output. So sai na kira shi da initial. So amma wannan yana cikin folder dancing ne, wancan mun na found mun riga da mun gama da shi. So yanzu mun samu IP address ɗin. So tambaya ta farko suna ce mana, "What does the three letter acronym SMB stands for?" Wow. So a lokacin da nake bidiyon na manta meye ma SMB. Ina ta cewa short message block ne. So amma dai ban rubuta ba, amma ina ta tunani, to me ma SMB yake nufi? Kuma na daɗe da sanin SMB, amma na manta full acronym ɗinta. So sai daga baya, based on googling search da na yi, saboda a hint ɗin sun ce in yi googling zan gano SMB. So SMB abin da yake yana blocking ɗin wani messages ne a cikin wato ainihin server. Okay, so sometimes if the SMB is on, za ka iya gano client ɗin da suke kai. Okay, so zan zo in yi googling yanzu a nan ta hanyar amfani da zan ce SMB, me SMB yake nufi? So a nan zan gano cewa SMB yana nufin server message block. Okay, server message block, kamar yadda kuke ganin shi a nan dama a nan. So kun ga lokacin da nake research ɗin ban gano da shi ba, ina bi ɗaiɗaya ne, amma a nan dama idan kun gani za ku gani shi a can sama, server message block. Okay, so yanzu na gano. So gashi ina rubutawa, shine task 1, server message block. Okay, server message block. Alright, so yanzu kai tsaye gashi nan dai a zan yi wato ainihin mu gani, mu yi submitting mu gani kamar mun samo shine answer. So wannan attack vector ɗin zai kasance SMB ne, and kuma SMB yana running a port 445. Okay, port 445. Sannan sunan service ɗin da yake running shine wato ainihin Microsoft DS, Microsoft DS. Okay, na'am, so yanzu ina ƙoƙarin wato ainihin rubuta questions ɗin ne. So za mu je mu ɗauko question 1, wanda shine suka ce, "What does three letter acronym SMB stands for?" Bayan mun yi researching a Google, muka gano cewa SMB yana nufin server message block. Okay, so server message block yana blocking messages ne a cikin server. Matuƙar kana da website, zaka iya kunna shi wanda zai dinga blocking ɗin wasu messages haka da unauthorized users za su iya gaining access zuwa wannan server naka ba tare da ka sani ba. Okay, so suka ce what port does SMB used to wato ainihin run on? To so based on this video da nake yi at that point in time, na rasa gano wani port ne. So amma based on na riga da na yi bidiyon, yanzu daga baya ne nake commenting. So yana running ne a port 445. Kamar yadda kuke gani, Nmap scan ɗinmu muna da port 135 which is open, 139 open, 445 which is open. So da fari ban gano cewa ga port ɗin da yake running ba. Okay, so sai na yi amfani da 139 na test, 135 I mean, na yi testing, na gano cin shine Samba ɗinmu, SMB ɗinmu. Sai daga baya nake gano kai ba shi bane SMB fa.
So kun ga yanzu na riga da na ƙaru. Duk inda na ga port 445, na san SMB yake nufi. Duk inda na ga port 443, na san SSL yake nufi, wato ainihin HTTPS, S ba X ba, okay. Sannan duk inda na ga port 80, na san HTTP ne, Apache web server kenan. So yanzu zan yi testing 135, 139, zai ce wrong. So zan ƙara 135, 135, shi ma ba shi bane. So daga baya sai na gano cewa port ɗin shine 445. So kun ga ɗaya daga cikin amfanin buga irin wayannan abubuwan. In kana yin wayannan abubuwan, zaka gano abubuwan da suke wakana, okay. So right away I'm enjoying this. So za mu kwafa question ɗin. So amma kafin nan, mun gano cewa operating system ɗin da take running Windows ne a nan, kun gani? Okay, Windows ne take running. So target ɗinmu is likely running on a Windows machine. Okay, a baya kun ga a fun challenge mun gano cewa Unix ne, which is Linux. So wannan Windows ce. So hakan yana nufin idan mun aiki da Metasploit, za mu iya samo exploit based on that particular Windows. Okay, so suka tambaya, what is the service name for port 445? Service name ɗin shine Microsoft DS, kamar yadda na faɗa muku a baya. So Nmap scan ɗinmu ya nuna mana haka. Idan kuka koma cikin Nmap scan ɗin da muka yi, so kun ga wajen da muka gano port ɗin mun ce is 445, which is open. Sannan kuma service ɗin da yake running shine Microsoft DS, amma bai bamu version ɗin ba. So Microsoft DS shine service name, sunan service ɗin da yake running a cikin wannan port ɗin na 445. Kun gan shi can? Gashi nan na nuna muku, wanda shine service ɗin da yake running a 445. Okay, na'am. So tambaya ta gaba suka ce, what is the flag or which menene? Bari na pasting ɗin shi dai a Sublime kafin na kai ga, dan ban ganin rubutun yanzu a haka sosai yayin da nake magana. So tambayan shine, what is the flag or switch we can use with the SMB tool to list? So by default na gwada ls. Idan ls bai yi ba, zan jarraba wani. So amma zan duba hint in ga menene a yake dawo mana da shi. Hint ɗin ya ce yana preceding da tag. So kamar yadda kuke gani, suka ce acronym of the YY flag YY list is preceded by a tag. So tunda na gano tag, sai na ce bari na jarraba tag L to list ko. So minus L, nan ce submit. Okay, so wannan ya wuce. So an samu ba ls bane, is tag L. So question 5, wanda shine task na biyar. Task na biyar yana cewa, what is the name of the other menene? What is the name of the share we are able to access in the end with a blank password? So based on my research a nan, na rasa gano ko menene. So sakamakon akwai wani command da ake kira da SMB client. So daga baya na gano hakan yayin da na gama bidiyon. So SMB client ya kamata mu yi amfani da shi, mu ce SMB client tag L, sannan mu pasting ɗin IP address ɗin target ɗinmu. Wannan zai dawo mana da wato ainihin wancan shares ɗin da target ɗinmu yake running a kai. Akwai irin su IC, akwai irin su work share. So an samu ma already work shares ne. Okay, sakamakon shi ne kaɗai za mu iya wato ainihin bypassing ba tare da password ba. Okay, so duk wanda yake da dollar sign, hakan yana nufi sai ka yi amfani da password za ka iya samun bayanai akan shi. Okay, so amma nan based on my own yayin da nake yin wannan bidiyon, na rasa gano ko menene yake wannan. So hakan ya sa na shiga cikin Google domin in gano cewa wani share ne ake iya accessing ɗin shi ta hanyar amfani da SMB ba tare da password ba. So na dudduba a cikin Nmap scan ɗinmu, babu wani abu wanda yake da alaƙa da hakan. So hakan dai dole dole sai ya sa na shiga cikin browser domin mu yi testing ɗin abubuwa daban-daban. So babu dama, babu za ta iya yiwuwa maybe idan muka yi amfani da wani scan ɗin na Nmap, za mu iya gano hakan based on this SMB port. In muka yi maybe focusing akan scan ɗin iya port ɗin ba tare da mun yi 1000 ports ba ko kuma duka port ɗin. Okay, so yanzu dai na gano cewa babu wata makawa illa Dole dole sai na shiga wato ainihin browser domin in gano cewa ya ya kamata mu amsa wannan tambayan. Okay, so wannan share ɗin da yake amsan a nan shine kamar yadda na faɗa muku, work shares, work shares. So za ku gano haka a kusan nan gaba ba da daɗewa ba, ko in ce kusan ƙarshen bidiyon nan. So dan daga baya na gano duk wayannan abubuwan da suke nufi a this point. Okay, so based on this search da na yi, question ɗin gaba ɗaya na ɗauka a cikin Hack The Box, sai na yi pasting ɗinta a Google. So amma fa bai dawo min wani abu mai mahimmanci ba. So kuma wannan abun da nake kuskure ne, ya kamata a ce ba a iya nan nake karantawa ba, ya kamata sai ka yi clicking sannan ka bi documented version of the research da kake yi. Amma shi a nan da abin da yasa nake yin haka, ina ɗan yi a gurguje ne based on maybe idan ka rubuta key points a Google search, zai iya dawo maka da amsan ba tare da ka ƙara clicking akan maybe wani link ba wanda Google za ta dawo maka da su. Okay, so a nan ina gwada work shares. Ta yaya na gano haka? Based on wancan Google search ɗin da na yi a yayin da nake query ɗin wannan question a cikin internet kai tsaye. Okay, so tambaya ta gaba shine, bari mu amsa wannan tukunna. Work shares, work shares muka gano. So daga baya zan yi muku proving ku ga yadda aka gano ainihin work share ɗin ma ta hanyar amfani da SMB client. Wani command utility ne wanda yake baka dama kai connecting zuwa target ɗinka matuƙar akwai irin wani login wanda ba tare da sai ka gano cewa akwai maybe authentication ba, bi ma'ana username da password. Okay, so tambaya ta gaba tana ce mana, what is the command we can use within the SMB shell to download the wato ainihin file we found? Wannan zai kasance get ne. So abin da yasa na ce get, sabida a wato ainihin challenge ɗin na ga star ɗin da suka sa guda uku ne. So ba wani command guda uku in ba cat ba, to sai dai get. So kawai kai tsaye sai na yi amfani da get, wanda shine ainihin amsan mu. Get ne ake amfani da shi domin ka yi downloading ɗin maybe wani file a cikin share ɗin da ka gano. So idan an ce share fa, ina ta maganar share, daga baya na ɗan yi research na gano cewa idan an ce share, ana nufin misali za ka iya, kamar misali Google Drive ko kuma in ce email ɗinku, za ku iya sharing abun da yake cikin Google Drive ɗinku da wani email ɗin, ta yadda wancan wanda yake da email ɗin zai iya samun access zuwa wannan ainihin abun da kai sharing da shi. Misali, na ƙirƙira folder a cikin Google Drive ɗina, sai na saka wani abu mai muhimmanci, sai na ce wa ina son wani ya ɗan duba min abun, sai na ce, "Wane, eh, ɗan tura min email ɗinka in tura in yi sharing wani abu." Ba zan tura mai ta WhatsApp ba ko ta wani abu, duk zan iya yin haka, amma ba ta haka zan yi ba. So sai na tura mai, sai na yi sharing. Google Drive yana baka dama kai irin share, kai sharing wato ainihin files ɗinka da wani email ɗin. Idan kai sharing, shi zai ga duk wani abu da yake ciki kai tsaye. So the same thing with Windows operating system, za ku iya share. Akwai abin da ake kira wato ainihin share. Okay, an ce share kamar a ce ka raba ko rabawa. So maybe za ka iya sharing in maybe Windows ɗin based on company ne, za ka iya sharing wani abu da ma'aikatanta based on that, ko kuma za ka iya sharing tsakanin wannan kamfanin, kai sharing wani hard drive naku da wani kamfani ɗin. Hard drive mount kenan ko mount hard drive, za a iya sharing hard drive. Kamar misali muna da 1 terabyte, za mu iya sharing let's say 1 gig da wata kamfani ɗin kai tsaye. Haka zalika za ka iya, ina tunanin za mu samu bidiyo guda ko mu samu lokaci mu yi muku bidiyo guda game da wannan share ɗin a Windows ɗin. Okay, so a nan abin da nake shi ne I was trying to go through that SMB, tunda Windows operating system ne ba za ta rasa wato ainihin exploit ba ta hanyar amfani da Metasploit. So hakan yasa na shiga cikin Google ina neman exploit ɗin SMB. Okay, so a nan na gano cewa zan iya wato ainihin amfani da wani exploit wanda ake kira da Eternal Blue. Okay, so Eternal Blue, a lokacin da aka gano wannan WannaCry attack ɗin, ai an yi attacking ne ta hanyar amfani da Eternal Blue. Okay, so akwai Eternal Blue Double Pulsar, wannan duk na san su based on TryHackMe stuff and all that. Okay, so akwai Eternal Blue Double Pulsar. So yanzu zan shiga MSF console domin in ga exploit ɗin SMB.
Maybe hakan zai iya bamu dama mu gaining access. So abin da na yi a nan, wato ainihin wata hikima ce na yi. I was trying to like see zan iya, tunda tambayan da suka mana yana da alaƙa root flag, ta yaya za mu iya samo root flag? Dole sai kana cikin machine ɗin. So shine na ce maybe MSF console Metasploit zai iya samo mana hanyar da za mu iya shiga cikin machine ɗin ta hanyar amfani da wani exploit wanda zai bamu daman ya bamu wato ainihin reverse shell. Okay, so bayan na jarraba haka, kamar yadda kuke gani, na rubuta MSF console. Yanzu ina jira MSF Meterpreter ɗinmu ya fara, ko in ce Metasploit ɗinmu ya fara ne. Okay, so hakan yana da kyau idan ka gano port a buɗe, ka gwada shiga Metasploit, ka yi searching ɗin wannan sunan port ɗin ko service ɗin da yake running akan wannan port ɗin. Maybe akwai wani exploit ɗin da zai baka dama ka yi gaining maybe remote code execution, wanda ake kira da RCE. Waɗansu suna kiran shi da remote access tool, RAT kenan ko kuma remote access trojan. Okay, waɗansu ce remote access tool, waɗansu ce remote access trojan. Okay, so yanzu kai tsaye ina cikin Metasploit. Okay, so abin da zai kamata in yi shine ya kamata in searching ɗin SMB exploit. Okay, so baya ga haka, a cikin research ɗin da na yi a cikin Google, kamar yadda kuke gani, na gano cewa akwai maybe za mu iya testing mu gano cewa shin target ɗin nan namu na Windows. So a nan na ɗan yi kuskure, ba wannan IP ɗin ya kamata mu yi amfani da shi ba, sakamakon ban kwafo. Okay, a can sama ya kamata in kwafo IP ɗin. Kun gani, already tunda na fara rubuta note ɗina ban kwafa IP ɗin ba, wanda is a bad bad practice. Abin da yawanci hackers suke yi shine yayin da suke ƙoƙarin su yi hacking, sukan manta da IP address ɗinsu. Okay, so yanzu na ɗauko ainihin IP address ɗin. Wancan IP address ɗin na wato ainihin previous challenge ne, wanda shine found. So sai yanzu na sa ainihin exact IP address ɗin a cikin note ɗinmu fa, amma Nmap scan ɗin da na yi duka na yi amfani da the same target IP namu ne na dancing. Okay, so yanzu ina ƙoƙarin yin running wani Nmap script ne wanda zai iya gano min maybe ko target ɗin is vulnerable to maybe SMB. So SMB a nan is filtered based on the search da muka yi. So zan koma cikin Metasploit domin in searching ɗin SMB, ko zan iya samo wasu exploit daban-daban haka wanda za su taimake ni wajen wato ainihin gaining access zuwa wancan machine ɗin. Okay, so ga exploit nan daban-daban, akwai irin su post exploitation, akwai irin su scanner, auxiliary scanner kenan. Duk dai ga su nan kuna gani, akwai auxiliary fuzzers. Wow, so Metasploit duniya ne 'yan uwa, yana da exploit. In an ce exploit fa, ana nufin wani abu, wani tool, wani wato ainihin wani program da zaka iya amfani da shi ka samu kai gaining access ko kuma ka samu wani bayani game da target ɗinka. Don Metasploit shi ma akan iya aiki da shi wajen wato ainihin information gathering tools, tunda yana da irin su auxiliary scanner. Waƴannan scanning kawai suke su gano more, su gano waƴansu bayanai na ɓoye wanda ba lallai ka gansu ba in kai amfani da irin su Nmap ko kuma kai amfani da default OSINT search. Okay, so akwai auxiliary scanner SMB, duk dai gasu nan kuna gani. So zan yi amfani da exploit ɗin da na gani a cikin browser, wanda shine exploit Windows SMB MS17 ko kuma Eternal Blue kenan ko? Yeah. So zamu ce use exploit Windows SMB slash MS17 MS17 10 Eternal Blue. Sunan exploit ɗin kenan. So idan da na sa ido sosai, zan gan shi ma a cikin wannan searching ɗin da na yi a sama. So zan ce show options domin ga abubuwan da zan iya canzawa. So abu na farko da zan iya canzawa shine rhost, wanda shine remote host target, IP address ɗin target ɗinmu. Gashi nan na riga da na saka. So sai me kuma zan ƙara yi? Ba wani abu da zan ƙara yi, so bari na yi running kawai. So okay, akwai wato ainihin lhost, local listening host, IP address ɗin kwamfuta na. So in this case ba zan sa IP address ɗin kwamfuta na kai tsaye ba. So zan sa IP address ɗin wato ainihin a wancan Open VPN ɗin da yake running a tun 0, kamar yadda kuke gani, wanda shine 10.18.15.185.
Okay, shine IP address ɗin. 10 10 15 141 ne, ashe ba 185 ba, ku ɗan gafarce ni, okay? So na gwada saka shi, sannan zan ce run. So idan wannan target ɗin is vulnerable to SMB, so a nan already ya kamata ya bamu wato ainihin reverse shell ne, Meterpreter kenan. So na koma ina duba an ga da me da me is required. So hakan yana cewa the target is not vulnerable. So target is not vulnerable. Me ya hana shi? Show options. Okay, so I was thinking me ya kamata in yi ne at this point? Exploit kawai. Zan ƙara exploit idan run bai aiki ba. So wayannan duk kun ga methods ne daban-daban wanda ya kamata ku sani. Idan exploit bai yi ba, sai ku san, sai ku rubuta run. So ya ce target is not vulnerable to Eternal Blue. Exploit ɗin da muke amfani da shi, wanda shine MS1710 Eternal Blue, target ɗinmu is patched. An yi patching ɗin wannan vulnerability ɗin na Windows ɗin. Okay, so ya kamata kuma mu ƙara duba wani exploit ɗin, ko maybe za mu iya dacewa. So na ƙara show options domin ƙara tabbatar da ko akwai wani abu da nake kuskure a kai. So wannan is a very very good practice. Idan ka jarraba wancan method ɗin bai yi ba, ka gwada wancan method ɗin. So yanzu a nan ina ƙoƙarin ƙara canza lhost ɗina ne ya koma normal IP address ɗin Kali ɗina, ba na wancan open VPN ɗin ba. So a can sama kun ga wajen inet address ɗina, so na kwafe shi. So wannan shine ainihin IP address ɗin target ɗina. Wancan na tun zero shine na wancan, me yake da suna, Open VPN ɗin da muka yi connecting. So TryHackMe shi ma ya kasance yana da irin wannan abun. So abin da yasa ba ku sani ba, saboda ba mu fara video game da TryHackMe ba, okay? So amma tunda mun fara Hack the Box, za mu dinga yin TryHackMe, Hack the Box. Maybe in muka kai kamar episode 10 a Hack the Box, za mu koma mu ci gaba da, ko mu ce mu fara TryHackMe. TryHackMe is one of the best irin CTF challenges ɗin nan da like nake jin daɗin su sosai. Suna da matuƙar amfani sosai. Don wallahi skills ɗin da za ka yi acquiring ko. So wani zubin idan ka yi gaining access zuwa target machine, me da me za ka iya yi? How can you escalate your privileges? Ta yaya za ka koma daga local user ka koma administrator user? Dole sai ka yi privilege escalation. Okay, ta hanyar amfani da post exploit da sauransu. Okay, so at this point me nake yi ne? Oh my God, I was enjoying this video lokacin da nake yin shi. So zan ƙara searching SMB, maybe in ƙara gano wasu exploit ɗin daban-daban. Ɗazu na yi amfani da Eternal Blue ne, so yanzu zan gwada wani wanda yana da alaƙa da web exec. Okay, web exec shi ma exploit ne na SMB. Zan ce use exploit, na ce use by the number 115. Ban sani ba ko zai yi. Okay, yayi, gashi nan yayi. So instead of ka ce use exploit Windows SMB web exec, za ka iya by the number. Okay, now so da me da me is required a nan? Lhost is required, rhost 2 is required. So akwai rhost ma a sama fa. Zan ce set lhost, sai na ƙara kwafo IP address ina, na manta shi. So ya kamata in yi amfani da na tun zero ɗin nan ne, wanda shine na virtual box. Zan ce copy, so set lhost to this. Okay, so akwai rhost ma, ya kamata mu sa rhost. Za mu ce set rhost, kada ku manta da wannan s ɗin nan. So rhost ɗin shine remote host, target IP address ɗin mu. Okay, so zan ƙara kwafan shi, copy, set rhost to this. Okay, sannan ce run. So wannan yayi kaman zai yi, amma kuma at last bai bamu Meterpreter session ba. So kada ku manta, duk me yasa nake yin wayannan abubuwan, ina yi ne saboda in yi ƙoƙari in gaining access zuwa machine ɗin kafin na zo na gano wato ainihin wannan root flag ɗin da suka ce mu nemo. Okay, so wannan ya ɗan bamu wahala fa. Okay. Wow. So ga flag ɗin nan kun dai ganta da yawa. How do we get that?
So exploit ɗinmu ya gama, amma kuma bai dawo mana da Meterpreter session ba. So haka yana nufin machine ɗinmu is somewhat updated. Ba outdated machine ba ne, saboda ko kuma dan ba mu jarraba exploit daban-daban ba. So a nan abin da nake ƙoƙarin yi shine, tunda na rasa gano hanyar da zan bi, why not in ce Hack The Box sunan room ɗin dancing kenan. Maybe zan iya ganin walkthrough ɗin da wani yayi ko kuma note ɗin da wani yayi game da wannan challenge ɗin, in bi domin in gano ainihin yadda zan yi in samo wannan root flag ɗin. So kun ga anan na kasa. Okay? At the time of recording this video, I try my best to see that na gano wannan abubuwan da ya kamata in yi in samo root shell namu, amma na rasa ganowa. So sai daga baya na gane da SMB client ya kamata in yi aiki. So gashi yanzu na gwada nemo challenge ɗin kai tsaye a cikin browser domin in ga walkthrough. In an ce walkthrough, ana nufin kamar ni da nake keeping note yanzu zan iya ɗora shi a GitHub. So yanzu in ka rubuta sunan challenge ɗin GitHub, za ka iya ganin walkthrough ɗin ni da na rubuta. Kai ma ka bi hanyoyin da na bi har ka kai ga ka samo amsan. Kamar yadda kuke gani, wannan ga walkthrough ɗin mun samu. So yanzu amma abin da ya kamata mu yi focusing a kai shine za mu yi aiki da wato ainihin SMB client ne. Kun ga anan nake gano haka. SMB client tag capital L domin mu yi listing ɗin target ɗinmu da za mu yi amfani da shi, wanda shine IP address ɗin target ɗinmu 10 10 19 menene, na ɗan manta. Okay. So a nan na gwada amfani da small letter L, wanda ya bani error. So capital L ne, ba small letter L ba. Okay. So capital L, na ɗan yi kuskure. So kun ga that is hacking for you. Ka jarraba wannan bai yi ba, ka jarraba wancan bai yi ba, ka ƙara jarraba, sai ka ta yi ta bala'i sai ka gano menene. So nan na sa capital letter L, wanda hakan yana dawo mun da yana cewa in shigar da password ɗin kwamfuta na. So zan sa password ɗina na cyber exploit, password ɗin wannan Kali ɗin, ba wani password ba ne, okay. So bayan na saka, zai dawo mun da ainihin amsar farko da muka samu ta workshares ɗin nan. Kun ganta? Ita kaɗai ce ba ta da dollar sign a nan. So ita kaɗai ce za mu iya accessing ɗinta ba tare da password ba. Amma wancan share name ɗin can da kuke gani na sama da C da IPC da sauransu, duk wa'innan sai da password za a iya accessing ɗinsu. Okay? So kuma duka suna kan wato ainihin disk ne, okay? Alright. So zan ƙara sa ainihin command ɗin nan wanda shi ya kamata mu yi a can sama ma farko farko, SMB client tag L IP address ɗin target ɗinmu. Okay? Wanda hakan zai dawo mana da wannan abubuwan, wanda a nan ne muka gano cewa akwai workshares. So workshares shine kaɗai ba a yi amfani da dollar sign ɗin nan ba, wanda hakan yana nufin za mu iya amfani da shi ba tare da password ba, okay? Without authentication. So that is in koyi Oga Abbalo. Wow, so abu na gaba da na ƙara ganowa shine yanzu muna neman flag ɗin ne. So a nan na gano cewa ga yanda zan yi in gano flag ɗin, amma kallon abin sau ɗaya bai sa na iya gano cewa ga exact abin da ya kamata in yi ba. So abin da na je na yi shine na yi amfani da SMB client. So amma duka wannan abin da nake fa kaman ba a folder da ya kamata in yi ba ne. Saboda wannan folder ɗin found ne, kuma ya kamata muna folder ɗin dancing ne wanda yake can sama. Yawwa, wannan wanda na shiga yanzu kenan, okay? So now so dole sai na ƙara rubuta command ɗin SMB client. So kun ga yanzu na ƙara da wannan command ɗin. Duk inda na ga SMB, so zan dinga amfani da SMB client. Akwai wani tool shi ma SMB map wanda yake mapping ɗin SMB. Okay, so SMB client, zan sake run ɗin command ɗin nan. Na yi kuskure ne. So SMB client, a can na ga kamar sun yi amfani da backward slash guda huɗu ne. Okay, backward slash guda huɗu. Sai IP address ɗinmu. Okay, IP address ɗin machine ɗin shine, ina yawan manta shi sai na shigo nan. Kuma ya kamata in yi amfani da export command ɗin nan ne na baya kamar yadda na nuna muku. Although ban nuna muku ba. So sannan slash Workshare. So na yi kuskure na bada space a wannan. So yayin da nake kallon bidiyon ne na gano cewa akwai kuskure, amma na zo na gyara daga baya, wanda baya ɗaukan minti ɗaya na zo na gyara workshares. Na danna enter, na sa password ɗina, sai ya dawo min da error. Me yasa ya dawo min da error? Saboda wancan space ɗin da na bari. So ban gano da space ɗin ba sai daga baya. A bayan IP address ɗin babu space, ya kamata wancan slash ɗin guda biyu kawai a haɗe yake. So yanzu nake ƙoƙarin in gyara, sai na danna enter, sai na sa password ɗina na Kali ɗina, wanda hakan ya shigar da ni cikin machine ɗin kai tsaye. So a nan ne zan gano wato ainihin flag ɗina. Wow! So yanzu muna cikin machine ɗin, kun ga mun shiga without any authentication. So saboda mun yi amfani da workshares ɗin can ne. So wancan masu dollar sign ɗin duk ba za mu iya shigan su ba sai da wato ainihin password. So bayan mun shiga SMB, mun ce dir domin mu ga files ɗin da suke wajen nan, kamar ka ce ls ne a Kali Linux. Amma kada ku manta wannan Windows ce, so shi yasa muke amfani da dir. Maybe dir zai mana listing ɗin files da directory ɗin da suke a inda muke. Okay, so wannan wato ainihin james.p folder ce. So folder ce, a ta yaya na gano haka? Daga baya ne, amma yayin da nake bidiyon ban gano folder ba ce, ido na ya rufe, okay? So SMB client, so ya aka yi na gane? Kun ga wajen D ɗin nan, gaban mouse ɗin nan akwai D D, za ku gansu a jere. So haka za ka gane wannan directory, wannan file ne. Idan file ne za ka iya ganin F ko D ko dot ƙwaya ɗaya. Okay, idan directory ne za ku ga D. So kun ga anan ma ina ƙoƙarin ƙara ganin yadda suka warware wannan matsala, to sai kuma na rasa na gano hanyan. So amma before I will be able to do it, zan ce cd into james.p, sai wannan ɗina yayi crashing. I have to rerun the program again. So kaman crashing ta yi ne ko fita ma na yi ne? Za mu gani ba daɗewa. Okay, so fita na yi ne. Okay, so zan ƙara SMB client that, zan shigar da root password ɗina. In na shigar da root password ɗina, so zan ce cd into james.p kamar yadda muka gani a baya. So amma kamar yana fara yin ls ne tukunna, saboda ls is a good way round for you to know the exact location you are, okay, without messing things up. Alright. I was thinking zan yi commenting ne kawai, amma na ɗauka kawai zan ɗan saka muku bidiyon ne in sa muku wato ainihin background music ya ta yi. Okay, so bayan na yi ls, zan ce cd into james.p, inda directory ce ko in ce folder ce. Okay, so zan ƙara yin ls, a nan ne za mu ga flag ɗinmu, wancan root flag ɗin da muka sha wahala mu nemo. So kun gani, Hack the Box yana da, ko in ce CTF websites suna da matuƙar taimakawa. Yanzu kun ga na iya SMB. Duk inda na shiga Windows computer, in na ga port ɗin SMB bayan na yi nmap scan, zan yi wato ainihin amfani da SMB client ko SMB map. Okay, so bayan na shiga cikin wannan folder ɗin, so ina so in karanta wannan flag ɗin. Na ce cat flag bai yi ba, so zan ce get flag. So get flag ya yi, amma ban gane cewa ya yi ba da yayin da nake yin bidiyon. So ya kamata in fita ne yanzu tunda na riga da na yi getting flag ɗin. Yanzu flag ɗin already yana cikin wannan folder ta dancing ɗina, okay? So zan ce print flag.txt. So shi ma baya yi, kamar getting yake ƙara yi. So abin da ya kamata mu yi amfani da shi shine more ko kuma less. Kada ku manta, na nuna muku haka a baya. So okay, so na ce more flag.txt, wannan yana dawo mana da flag ɗin kai tsaye. Okay, so that is that. In ka gwada wannan bai yi ba, ka jarraba wancan. So ga flag ɗin mu mun gani. Okay, so wannan shine flag ɗin da ta bamu wahala. Oh my God, this is incredible and hilarious as well. Okay, so na kwafa flag ɗin. So clear ma ba command bane a SMB. I don't know. Maybe CLS tunda Windows ne. Amma na ido na ya rufe, ban gwada wannan ba yayin da nake. So za mu yi submitting flag ɗinmu wanda shine root flag, za mu ce submit. Yay! Flag ɗinmu ya yi. So that is that for this, ‘yan uwa. Kamar yadda kuke gani, pwned. Mun riga da mun yi wato ainihin cracking wannan machine ɗin, mun yi hacking ɗinta, mun samo root flag ɗinmu.
So kada ku manta, duka wayannan methods ɗin da muke acquiring za su taimake mu in the future, ko kuma yayin da muke aiwatar da wani penetration testing akan wani kamfani ko kuma ethical hacking. So ba ina cewa ku je ku yi black hat hacking bane fa, please, I don't encourage that. Okay, so dancing has been pwned. Mun riga da mun yi hacking ɗinta. So zan iya sharing a Twitter ko Telegram, LinkedIn da sauransu, duk dai ga su nan. So zan iya ce no need to share. So mun riga da mun gama wannan challenge ɗin, ko in ce wannan machine ɗin ta dancing. Yanzu za mu shiga machine ta gaba wanda ita ce Redeemer. Redeemer nan na yi bidiyon ta, amma ina tunanin zan sake process ɗin. So sakamakon yayin da nake bidiyon ina yi ina aikin shago, mutane suna interrupting ɗina, okay? So yanzu abin da zan yi shine zan ƙirƙiri directory mai suna Redeemer, wanda shine next challenge ɗinmu. Kamar yadda kuke gani, so zan ce make directory Redeemer. Zan danna enter, zan ce cd into Redeemer. Okay, sannan zan ƙara ƙirƙiran folder mai suna nmap, make dir nmap. Okay, so wannan abubuwan za mu dinga yin su sosai da sosai, saboda haka ku dinga keeping note, okay? So baya ga haka, kun ga flag ɗin can namu da nake gaya muku lokacin da na yi get flag ɗin nan a SMB ɗin nan, kun ga already ya riga da ya mun downloading ɗin shi, amma ban sani ba. Sakamakon this is the first time me using a SMB client. Okay, so that is that about that. So yanzu abin da ya kamata mu yi shine cd into Redeemer. So ya kamata mu fara rubuta note akan Redeemer ɗin nan kafin mu shige shi, wanda shi zai kasance a bidiyo ne na gaba in Allah ya yarda. Sakamakon wannan ya ɗauki lokaci ƙwarai da gaske. So MSF console ɗinmu bari mu clear, ya kamata mu fita ne ma gaba ɗaya. Ko kuma maybe zai iya mana amfani a bidiyo na gaba, sakamakon duka bidiyoyin nan rana ɗaya na yi recording ɗinsu, okay? So na'am ƴan uwa, insha Allahu duka duka da wannan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan wannan karan ya kasance zuwanka farko zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, sannan ka taɓa mana alaman ƙararrawa. Idan ka kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙonku da ku yi liking wannan bidiyon, sannan ku yi sharing ɗin shi zuwa ga ƴan uwanku, abokananku, domin su ma su amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani, ko kuma mun yi wani kuskure kuka ga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description. Na'am, so kafin mu kai ga rufe bidiyon, ƴan uwa, mutane da yawa ba sa supporting ɗinmu ƙwarai da gaske. So amma dai muna muku uzuri sakamakon abubuwan da yawa. Akwai bidiyoyi da yawa da za ku kalla a YouTube, akwai bidiyoyi da yawa da za ku yi downloading a YouTube. So wannan dai shine insha Allah. So da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.